Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna wani alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Dan uwa, kamar yadda kuka za ta na wannan bidiyon, insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ku samu kyautar katin kira ba tare da kun sha wahala ba. Dan uwa, ba tare da mun cika ku dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Dan uwa, cikin wannan bidiyon za mu yi amfani da wani application ne wanda ake ce mai wato ainihin jiji.ng. Jiji.ng application ne wanda ake siyan kayayyaki da shi, irin online application ne wanda ake shopping da shi, irin su Jumia, su Alibaba, su sauran dai irin app da ake siyan kaya da shi. To wannan shi ma ɗaya daga cikin su, Jiji kenan. To bayan ka, abin da za ka yi a nan gurin shine za ka zo, in baka da shi a wayanka, zan ajiye ma wato ainihin link ɗin shi a description na wannan bidiyo ɗin, inda da zarar ka je ka danna referral link nawa ne, idan ka danna ka sako da shi ta wannan referral link nawa ɗin, wato za ka samu kyautar ₦100, wanda insha Allah zuwa da cikin bidiyon duk za ga amfanin turawa mutum link ɗinsa, link ɗinka ya yi downloading ɗin application ɗin. Duk wanda ka tura link ɗinka, kai da shi za ku samu ₦100 ɗari. Kaga yana da kyau kur ka je direct ka je Play Store ko App Store ka ce za ka sauke, ka je ta description na wannan bidiyo ɗin, ka ɗauko wannan link ɗin, ka danna direct ya kai ka, ka ɗauko wannan application ɗin. Kaga na gaining wani abu da jikinka, kuma kai ma ka yi gaining wani abu da jikina. To wannan shine abin da ake nufin taimakekeniya, vice versa ko try by barter ne in ji Turawa. To dai ba da tare mun cika ku da wani surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar da kuke kallo, wannan shine application na Jiji. To bayan nan haka zaka zo ka danna shi kamar haka bayan ka sauke shi. To bayan ka sauke, zai nuna fuska kamar haka. To abin da zaka yi a nan gurin shine sai ka yi haƙuri ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, abin da zaka yi a nan gurin shine ga nan wani guri inda aka sa alama nan ta kamar profile daga ƙasan nan, gashi nan alamar profile daga ƙasan nan, gashi nan wannan alamar kenan, ita nake nufi. To bayan ka zo daga nan gurin, zaka danna wannan alama ta profile ɗin kamar da kuke kallo. To abin da zaka yi a nan gurin shine daga saman nan za ku kalli ga nan wani waje inda aka sa alamar settings daga saman nan, gashi nan an sa alamar settings. To kawai zaka danna akan alamar settings nan kamar haka. Bayan ka danna alamar settings nan, zai kama fuska kamar haka. Bayan ya kama fuska kamar haka nan, ga nan wannan zaɓi na biyu ne inda aka sa phone number settings, zaka danna shi kamar yadda kuke kallo. Wannan shine zaɓi na biyu nan, zaka danna shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi, zai kama fuska kamar haka. To abin da zaka yi a nan gurin shine, a nan gurin zaka sa number wayar ka. Misali, wannan shine number wayar mu. To bayan mun sa number wayar, za mu sa continue, za su turo mana code, za su nuna mana inda za mu sa wannan code ɗin. Bayan mun sa wannan code ɗin, shine lafiya lafiya ƙalau, mun yi mun gama registration successful. To yanda ake registration kuma, kana buɗewa zai nuna maka inda zaka sa email ɗinka ne, ko kuma ka yi sign in da Google da Gmail naka ma, kamar yadda za mu yi a nan gurin. To yanzu already mun riga mun wannan account namu is registered. Bara mu ɗan yi clearing storage na application ɗin kamar yadda kuke kallo, inda zai ba mu dama mu nuna muku yadda mutum zai yi register shi da kanshi. To bara mu yi clearing storage ɗin application ɗin kamar yadda kuke kallo. To bara mu ɗan goge data ɗin gabaki ɗaya. To kamar haka nan, yanzu bari an mun buɗe, zai nuna mana fuskar asalin application ɗin yadda take. To bayan ka buɗe kamar haka, abin da zaka yi a nan gurin shine, bayan ya kama fuska kamar haka nan, sai kai haƙuri ya je ka ya buɗe da kai zuwa fuskar application ɗin gabaki ɗaya. To bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, zai kaka nan gurin. To abin da zaka yi a nan gurin shine, ga nan wani alama da aka sa alama nan ta kamar next daga nan gurin, idan kun kula, gashi nan wannan alama inda ta sa kamar next ɗin nan, to ita zaka danna, zai ƙara nuno ma shi, ka ƙara danna ta. Bayan ya nuno ma shi, ka danna wannan alama ta done ɗin. Bayan nuna fuska kamar haka, sai ƙara zuwa wajen nan inda aka sa profile ɗin kuma daga ƙasa, sorry, wajen nan da aka ƙara sa profile daga ƙasan nan, gashi nan. To bayan ka zo wajen profile ɗin nan, ka danna shi kamar haka nan, zaka danna shi kamar haka. Bayan ya kaka nan gurin, abin da zaka yi nan gurin shine, gashi nan yana cewa inda zaka yi sign up da email da Gmail naka. To mutum zai iya yin sign da wannan Gmail ɗin, zaka iya sign da wato ainihin Facebook account naka, kuma zaka iya sign da wato ainihin email ko kuma phone number. To yanzu a nan gurin abin da zaka yi shine kawai sai kai selecting wannan, sorry, zai kai selecting wato ainihin wannan, gashi nan wannan sign up with email or phone number nan, to shi zaka danna. Bayan ka danna shi kamar haka, zai kawo ka fuska kamar haka nan kamar da kake kallo.
To nan gurin shine abubuwan requirement da ake buƙata. Abin da zaka yi nan gurin shine kawai zaka zo ka sa su, zaka zo ka sa email naka kamar da kuke kallo. Bayan ka sa email naka, sai ka sa wato ainihin passport. Bayan ka sa passport, sai ka zo ka sa sunanka, sai ka sa suna na biyu, wato sunan mahaifi kenan. Nan kuma ka sa number wayanka. Bayan ka sa number wayanka, kawai sai ka danna wannan alama ta register nan. Kana danna wannan abun, ya register successful. Sai ka zo mu yanzu, to tunda mun riga mun yi wani abubuwan, bara mu yi login kamar da kuke kallo. Bara mu je mu yi login kamar da kuke kallo, yanda zai ba mu daman mu nuna muku komai practically. To bayan ka wannan, ka gama registration, so komai da komai ya riga ya shiga da kai. To abin da zaka yi a nan gurin shine kawai zaka zo ka danna, zaka zo bari a dan buɗe da mu. To bayan ya kaka fuska kamar haka nan, abin da zaka yi a nan gurin kawai shine ga nan kana buɗe, an ka zo wajen profile ɗin nan, zai nuna fuska kamar haka. To abin da zaka yi a nan gurin shine ga nan wani waje da aka sa alama ta settings nan kamar da na gaya muku a farko. To zaka zo ka danna ta. Bayan ka danna ta kamar haka nan, zai kama fuska kamar haka nan. To ku kuma ta wannan, ka zo ka sa wannan verification, kai phone na verification phone number ne. To ita ce zai baka damar ka samu duk wanda ka gayyata shi ma na samu wannan ₦100, kamar ka samu ₦100. Za ka zo ka sa number ka, sai ka danna wannan alama ta continue din, sai su turo ma code, sai ka sa code ɗinka. Lafiya lafiya kalau, za ka sun wuce da kai. To bayan ka gama wannan, sai ƙara dawowa gefen profile nan, ga nan wani guri da aka sa get 100 ɗin nan kamar da kuke kallo. To za ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi nan, zai kama fuska kamar haka. Kamar da kuke kallo, ga nan wani mutum ɗaya ya yi rigista ta ƙasa na, sunan shi Tijjani. Ga nan wajen nan gurin inda aka nuna wannan alama nan, ga ta nan alama da aka sa alaman copy and share. To abin da zaka yi nan gurin, zaka yi copy, sai ka je ka yi pasting, ka tura wanda kake so ka tura iya irin gurin da zaka ga mutane za su iya saukewa domin ku samu gabaki ɗaya. Kai zaka samu, su za su samu. In ka zo zaka iya karanta wannan ɗan description ɗin da suka ajiye nan. In ka zo zaka ɗan iya karantawa, suna cewa N100 for every friend. To duk dai zaka iya karanta, ba ma so mu karanta domin kur bidiyon namu ya tsayi. To bayan ka samu kuɗin ka, duk wanda ka gayyata za ka kalli kuɗin yana ƙaruwa a nan inda aka sa gashi nan wannan alama ta. Yanzu kuna ga kuɗin wannan naira, ga naira nan kuma zero ne. To it means that ban da ko biyar a ciki kenan. To bayan ka zo ka yi pasting, mutum ya ja downloading, za ka kalli ya in dai har ya sa number shi din, ya yi komai da komai lafiya lafiya kalau, successful registration. To za ka zo za ka ga kuɗin ya hau nan gurin. Kawai sai ka danna wannan alama ta redeem din. Ga wannan alama kamar da kake kallo, ga nan alama ta redeem nan. Bayan kana danna ta, kawai za ka kalli, za ka je ka siya katin ka lafiya lafiya kalau, kuɗin ka zai faɗa cikin wannan kuɗin da ka cire zai faɗa cikin layin ka. To wannan dai shine takaitaccen bayani game da wannan application ɗin na gg.ng. To yan uwa, duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, kar ku manta danna mana alamar like. Yan uwa, duk wanda yake da neman ƙarin bayani ko.